Yanayin mara daɗin gaske, yanayin da an wayi gari duk jami'ar da kai, duk first class result ɗin da ka samu, duk wani distinction da ake samu in an gama jami'a, baka da tabbas in ci jami'a in ka fito ga aikin da zaka yi, saboda an waye gari yau waɗanda suke da ikon su, suke da halin ɗauki 'ya'yan nasu su kai su manya-manyan American universities ko manya-manyan British universities ko wasu ƙasashe na waje. In sun zo, opportunities da shi na damar samun aiki a guri mai tsoka 'ya'yansu ne. Na sha faɗa a cikin wannan shirin, kuma ni ba zan amai in lashe ba, babu wata ma'aikata wadda ta amsa sunanta yau da ake kiranta ma'aikata gwaggwaba, inda duk mai aiki a ma'aikatan ya san a cikin gata aiki, wanda za a ce mun dan talaka zai shiga wannan gurin. In dan talaka ma da ya fito da first class, yana ƙobobo, yana da sakamako mai kyau, amma baya da tabbacin samun gurin aiki mai kyau. Sun ɗauki 'ya'yansu sun kai su nau'i manya na duniya, kafin su gama sun samu manya-manyan office na guraren aiki, sun zo sun ba 'ya'yansu. Kai dan talaka ka fito da result ɗin. Yayin wani gwamna ma wanda ake ganin shi wani tausayi ne ko mai kulawa ne, ya yi empowerment ɗin da ake koya maka noman kifi ko yadda ake yin sabulu, sai an ya kike dariya. Ke dole ce Allah sauke. Ka zo ka je an baka empowerment, an tara ku a guri guda, an ba ku irin wai bayan an gama muku empowerment na sati 1 ne, sati 2, sati 3 ne, sati 4 zuwa wata 1, in yayi dule sai a ɗauko naira 30,000 30 ko 40 40, a ce to yanzu mun yi muku gata yadda za ku rige kanku a rayuwa.
Ni ina so
A cikin 'ya'yan waɗannan mutanen, barin kai ga gaci, wane ne za a ɗauko a matsayin typical example wanda ya wannan empowerment ɗin, ko wani mai mukami ɗin siyasa ya ce ku tuna faɗe daga cikin kuɗin nan da muka yi muku empowerment, akwai yana guda biyu waɗanda su musu noman kifin da yin sabulu? Kai ɗanka ka ɗauke shi ka kai shi NNPC, kamfanin mai na ƙasa. Kai ɗanka ka ɗauke shi ka kai shi Port Authority. Kai ɗanka ka ɗauke shi ka kai shi irin su Federal Inland Revenue Service. Ka ɗauki ɗanka ka kai shi hukumar custom. Duk wani aiki, ka ɗauki ɗanka ka kai shi CBN, babban bankin ƙasa. Shi kuma ɗan wancan ɗin wanda da ake ganin a da ba a yi irin wannan abin na kashin dankali babba akan ƙarami ba, shi kuma yau ka ɗauki ɗanka ka kai shi a guri wanda yake mai gwaɓi. Kai kuma ka ɗauki ɗan wani ka ce wai ai ka yi masa empowerment, ka kyautata masa, amma wai ya fito a rediyo a bashi speaker ya gode wa gwamnati wai akan abin da aka yi masa. Duk lokacin da na ji irin wannan abu na kan zubar da hawaye diji, saboda abin takaici ne. Kina so ki faɗi wata magana?
Shi wannan kuɗin da aka ƙara da ya jawo cece kuce, mutane suna ta tambaya wai shi ma subsidin aka cire na shi wannan, na ita wannan jarabawan na ilimi ko gaga, domin an kasa ganewa menene ya jawo rana a tsaka ya zamto cewar su mahukunta suka ɗauki wannan hukunci rana a tsaka.
ya shafe shi
Kamar yadda ita wannan shi wannan labari a jaridar Daily Trust yake nunawa shine cewar an amince, an aike da takardar amincewa da wannan karin tun 18 ga watan Yuni, watan da ya fita, wanda darakta na ilimi na sakandare Adeniji Ibrahim ya tabbatar biyo bayan buƙatar da ita hukumar jarabawa ta WAEC ta yi na cewar a ƙara waɗannan kuɗi na zaman zana jarabawa da za a yi ta shekarar 2027. To kaga idan akwai waɗannan maganganu a baya da suka jawo aka yi wannan ƙari, ita gwamnati bata duba abin da yake da a ƙasa ba ne da bukatu da matsaltsalu wanda suke a kwance a ƙasa tunjim, masu ruwa da tsaki na gida da na waje da masu tallafi, ƙungiyoyin masu zaman kansu suke yi da ita gwamnatin take yi, duk ba a duba wannan ba sai aka ce to kuma dai ba za a yi ƙarin.
To shi ne abin da ya bani mamaki, saboda yanzu idan kika tsaya kin yi maganar subsidy, yanzu lokacin da aka cire wannan subsidy.
Eh, bari mu baka subsidy din lokaci ba ma mai da numfashi mu je mu karɓo tallato, ai magana ta gaskiya.
Malam Audu, ka ga yadda tiles ɗin gidana yake ɓamɓarowa kuwa? Haka su ma kujerun gidana duk sun ɓamɓare. Na ma rasa yadda zan yi da su. Kai, wai wannan irin glue ne haka masu aiki suke mana amfani da shi babu inganci?
Habawa Malam Garba, ba ka da labarin kamfanin Light Nigeria Limited sun kawo sabon samfurin white glue mai suna BioVita Multipurpose White Glue?
Bio Vita Multipurpose White Glue kuma?
Kwarai kuwa, BioVita Multipurpose White Glue na da inganci a fannin manne tiles na roba, manne wallpaper da kuma manne katako. Haka kuma kamfanin Light Nigeria Limited yana kawo POP screening paint da kuma oil paint kala-kala da dai sauransu. Ga mai neman sabon samfurin BioVital Multipurpose White Glue, zai iya neman kamfanin Light Nigeria Limited a adireshin su da ke kilomita 17, unguwa 3, African Line, Kano. Ko kuma a dukkanin shagunan da ake saida kayayyakin gini da ke faɗin arewacin Najeriya. Ko lambar waya kamar haka: 08066294344 ko kuma 08035826627. Kamfanin Light Nigeria Limited, madogara wajen samar da ingantattun kayayyaki.
Da aka cire subsidy, ba wani gwamna a gwamnoni 36 da Abuja wanda ya ce wannan cire subsidy bai yi ba, saboda irin suna kallon moriyar da abin yake. Tun da aka fara demokradiyyar Najeriya a jamhuriya ta huɗu, yau shekaru ɗaiɗaiɗaiɗai a 27, ba a taɓa to kaso mafi tso.
Folashade Boriowo yake cewa, "I can confirm, ina mai tabbatar da cewar an sami amincewar sake daga kuɗin jarabawar WAEC da NECO SSCE, kuma na yi magana da darakta wanda yake da hurumi a wannan fanni ɗan mintoci da suka gabata," kamar yadda ita wannan shi wannan labari na Daily Trust tabbatar. Kuma ko da ke dai ba a yi bayani daki-daki ƙarin yadda zai kasance ba, wato breakdown na yadda wannan kuɗin zai kasance aka fasalta shi har ya cike 50,000 ba. To amma hukumar ta bayyana cewa, ita hukumar ta ilimi ta bayyana cewa akwai korafe-korafe da ake ci gaba da samu daga su waɗancan bodies, wato hukumomi na shirya waɗannan jarabawa WAEC da NECO, cewar suna fuskantar ƙalubale na ƙarancin kuɗin gudanarwa, wanda ya shafi kuɗin gudanarwa, kuɗin security, kuɗin bugun takardu, kuɗin technology, supervision da sauransu, sanya idanu ko shine supervision ko?
Sanya idanu.
Sanya idanu da sauran abubuwa da wanda suka buƙaci a samu wannan ƙari.
To ai maganar da ake a nan gurin in duk
Kuma wannan ƙarin an ce zai fara aiki A jarabawar da za a yi WAEC da NECO ta shekarar 2027.
aiki daga yaushe?
To amma bugu da ƙari akan wannan shine cewar ana sa ran wannan a mataki na tarayya za a sako mataki na jihohi shi ma a ɗabbaka shi. Kaga kenan da kake zancen gwamnoni su magance akan bayanin, to ai ba cinya ba kafar baya.
Eh, to ba cinya ba kafar baya. To ai idan ball din ta zo court din gwamnonin misali, to su kuma a nan daga ɓangaren su ya kamata a ce sun yi wani hoɓɓasa da zai goge damuwa da take cikin tan iyaye a waɗannan jihohin nasu, saboda yanzu in misalin da nake
Wannan fa ma'aikatar ilimi ce ta gabatar da wannan sauyi, kuma ma'aikatar ilimi ba ta abu gaban kanta. Akwai minista na ilimi wanda wannan ma'aikatar take ƙarƙashin ikonsa.
Wai abin da ake tambaya.
Sannan kuma shi minista, duk abin da ma'aikatarsa za ta gudanar, sai an tattauna shi a cikin buƙatar ma'aikatarsa a majalisar zartaswa ta ƙasa, ko ba ana taro na mako mako, meeting na mako mako ba?
Na fi executive council.
Wanda irin waɗannan bukatu ko matsaloli in sun tashi ana tattauna shi, a ce gwamnati bata san da zaman wannan buƙata ba, irin wannan lokaci da ake kuka da yawan yara da suke ba sa zuwa makaranta, ko sai sun ɗauko hanya, sannan kuma sai su ajiye karatun su shiga cikin wata sabga da
To mu ɗauka ma cewa wannan wani abu ne wanda yake wato mataki ne da aka ɗauka a federal government level, ko ba haka ba ne? To amma abin da ya kamata a yi, su stakeholders ɗin, masu ruwa da tsaki da ma'aikatar kanta, sai su dubi yanayin da talakan ƙasa yake fuskanta.
To ko ba a nan ƙasa suke ba ne?
Ne to shine abin da ban gane ba.
Ai kai nake tambaya, kaga kuna taɓa alli da su.
To ni dai ban ba a Jamaica suke ba.
'Yan sama jannati ne?
Ba a sama jannati ma ai sai ka isa kake hawa sama jannati. To amma dai abin da ake mamaki, 'yan ƙasa ne wanda sun riga sun san halin da ƙasa take ciki kafin a ɗauki irin waɗannan matakin. Ni abin da nake magana, gwamnatin tarayya a yanzu ya kamata a ce an yi tunani da ba a bullo da wannan tsarin a halin da ake ciki a yanzu ba, saboda ilimi yana da buƙatar a bashi dukkan wani goyon baya. Duk wani abu da ake buƙata ga ilimi yana da kyau a kalle shi. Yanzu idan kika riga kika duba, ko wani ɗauki ne wani mutum yake nema, idan ya je neman taimako zaki da an ce in dai abu ya shafi ilimi ko ya shafi lafiya, philanthropist waɗanda suke tallafa sun fi yarda da ba da tallafi a wannan fannin guda biyu.
To.
Saboda haka in aka tsaya aka duba da ƙarshe, za a ga cewa ni dai abin da nake magana, duk wani ƙoƙari da ake a ciyar da ƙasa a gaba yanzu, a dalilin in har ba janye wannan matakin aka yi ba.
To Allah kaɗai ya san miliyoyin 'ya'yan da za su yi haƙura da zaman jarabawa NECO da WAEC a cikin Najeriya.
To wani labarin kuma wanda ya ture wannan shine cewar gwamnatin tarayya ta dakatar da shi wannan kuduri na ƙara kuɗin jarabawar WAEC da NECO biyo bayan wasu dalilai, wanda kuma an dakatar da shi ne har sai an gabatar da tattaunawa da masu ruwa da tsaki akan wannan batu.
Shi wannan labarin ya biyo bayan wancan ne?
Shi wannan labari ya goyi wancan.
Ya goyi wancan ko?
Eh.
To ta kin ga wannan.
Kaga yanzu gwamnati ce aka ce ta ƙara kuɗi.
To kuma yanzu ta dakatar.
yanzu kuma gwamnati an ce To shi wannan kwan bayan me amfaninsa?
Babu amfani, amma ni dai abin da na kalla abin conventionally, na kalle shi a wisdom ina cewa gwamnati da ta gwada ga abin da za ta ɗauka, ta duba reaction ɗin mutane a cikin kankanin lokaci.
Bata san cewar reaction ɗin, wato martanin na al'ummar ta zai kasance haka ba?
Martani. Eh, ta sani. To amma ai akwai gwadawa, wato shi yasa ita Najeriya a latsa a ga kuɗi A to na jinin yake?
A latsa a ga jini ko babu? Yanzu da jinin ko babu?
Tun daga shi yanzu swiftly cikin kankanin lokaci an fito an kafa dalilin cewa to za a dakatar da wani abun for a while, to amma za a duba abin ne, duba da za a tattauna da masu ruwa da tsaki. Amma abin da kullum muke magana tun da mulkin demokradiyya ake, abin da mahukunta suka kasa ganewa, every decision, duk wani mataki da za a ɗauka inda national interest ne da buƙatar al'umma, to kafin a yi abin ko a aiwatar ko a furta yin shi ko a yadda za a yi shi ɗin, to wancan abun na biyun da aka bada labarin wai sai an duba masu ruwa da tsaki, shi ya kamata a fara yi a hakkun kafin a yi arriving akan wannan decision ɗin. Rigar ka ce ka sa, sai ka sa baya a gaban, gaban a baya, ko kai misali gaba ka ji daɗin ta. Yanzu tela ɗinka maka riga, sai ka zo ka sa rigar inda aljihun yake ya juya baya, inda bayan yake ya juya a gaba, riga ba ta sauri da
Tambayar da nake Yanzu tambayar da nake da shi baba, misali ita gwamnatin ta san za ta yi wannan kwan bayan duka a cikin wannan ɗan takaitaccen lokacin? Tunda misali ai sanin gwamnati ne a matsayinta na uwar kowa wadda ta san 'ya'yanta ciki da bai. Ta san cewar wannan abun ba zai yiwu a ce mutane sun karɓe shi da hannu biyu ba.
Eh, ba zai yi ba.
Nan da nan. Sannan kuma bata ga cewar bujiro da shi wannan tsari ko wannan sauyi a irin wannan lokacin is ill timed ba misali?
Bai dace ba.
Bai dace da yanayi ba.
Bai daidai da yanayi ba. Duk sun sani every decision, ina gaya miki, ai duk wani mataki da za a ɗauka.
Ina maganar political will? In magana ake In maganar political will ake yi, wato burin gwamnati da Niyya ta siyasa.
Ai ta bata a gari, ta bata a gari. Ta bace a Da niyya ta siyasa.
To mu kalli burin gwamnatin da niyya ta siyasa. Burin gwamnatin da niyya ta siyasa shine cewa ta tabbatar 'yan ƙasa sun sami ilimi, an rage yawan ɗalibai ko yara waɗanda ba sa zuwa makaranta.
School children.
Sai kuma ita sai gwamnati, ita dai gwamnatin kuma ta kawo wani tsari wanda zai dagula mata lissafi, hagun ta koma mata dama.
Ta ɓullo da wani tsari.
A irin wannan gaba da ita gwamnatin take neman dama na a kuma bata ƙarin wa'adi, misali magana ake yi ta siyasa, political will, gwamnati buƙata take yi ta samu dama kamar yadda alƙalin masu ka nuna, wannan gwamnati tana buƙatar a sake bata dama ta ɗora akan manufofi da ta soma a zangon mulkinta na farko wannan da za ta karkare.
To kin san babban abin da ke ci mana tuwo ƙwarya a irin wannan tafiya, kullum nakan yi magana akan wani abu guda ɗaya: waɗanda suke jikin gwamnati da sunan wai gwamnati suke ba shawara, ai da su da babu daidai ne.
Kenan gwamnati daban, hadimanta daban.
Eh, saboda me ya kamata hadimi yayi? Daga lokacin da aka ce kai hadimi ne a ɓangaren shugaban kasa, ta fannin economy, ta fannin education, ta fannin healthcare delivery, ɓangaren kula da lafiya, duk wasu fannoni na bukatun kasa da suka ɗoro, za a ce maka ai ana da advisors ta daban daban daban. Ni na yadda cewa waɗannan bidding sun gwamnati suke, gwamnatin suke biyar ai.
To amma su hadimai sun tattare sun tafi Abuja.
Ai ya kamata a ce tun da gwamnati Ai to ai
Ya za su san me talaka yake ciki?
A'a, ai duk ɗan Najeriya, mutum ko a cikin banka yake an kulle masa idanu baya gani, ya san a Najeriya akwai waɗanda suke cikin tasko.
Hannun ba ɗaya ba ne.
Hannun ba ɗaya ba ne ba. Kuma su hadiman nan, akwai mutumin da yanzu yadda muke ganin hadimai a duniya, za ki ga ce shi prime minister wane yana da mai bashi shawara wane, shugaban Amerika wane yana da mai bashi shawara wane.
A Geneva ne, a Australia ne, a Switzerland ne, a wata ƙasa.
Ne kuna ne kukan sare min gwiwa.
Ba sare gwiwa ba.
In kun tashi ɗauko hadisi, ku dinga ɗauko photocopy abin da ke duniya na ba.
Bari kai Ai shugabannin namu ne a nan suke gaya wa al'umma ƙasar su wai irin wancan abin suke.
To
a dan yin debunking ɗin wannan notion.
Kenan yanzu kawai ana can sai a ce akwai buƙatar alƙali. Kun ga yanzu waɗannan hukumomi suna ta kuka, kuɗin gudanarwa, kuɗin tafiyar da al'amuran ita wannan jarabawar yayi kaɗan. Sai a ce eh to ku ga ƙasa kaza ma, ku ga abin da ake yi ba. Ai kuɗin to a bari a tambayo, a Tanzania nawa ake biyan kuɗin jarabawa? A Ghana nawa ake biyan kuɗin? A kai, mu a nan 'yan Najeriya ka ai abin su gatin ne musu yawa, ba ɗin daɗa haka aka yi.
Eh, haka aka yi, haka suke. Saboda misali, da ya zamanto cewa waɗannan masu hadiman da suke bada shawara ba Abuja din suke zuwa ba, kamar yadda kika faɗa, su kwance su. Ai duk gwamnati in ta fito da decision, ni kullum abin da nake faɗa, ai ba sai ka wanke jikinka ba, ka riga ka cuɗa jikinka ba sabulu ba, daga baya ka sa sabulu. Ko a wanka da ɗan adam yake a bayi, sai ya cuɗa sabulu ya goga soso sannan ya zuba ruwan da ƙarshe dan ya wanke dauɗa. Ba sai ka wanke dauɗa da jirwayen jikinka ba sannan ka nemi sabulu ka ce za ka wanke. Ai akwai priority line, sai an yi abu kaza ake yin abu kaza. Akwai mutumin da duk sabuntakan mota ya taba sa mata makulli ya taka totur ɗinta ya yi tafiya ba tare da ya zuba mai ba? Ai sai an zuba ma ake tafiya, ba kai tafiyar ba daga baya ka zuba mai. Ai abin da ba zai yi ba kenan. Duk wani abu da ya kamata sai su gaya gwamnati, Mr. President, ko duk wani ma'aikatar da abin ya shafa wanda suke tunanin bulo da wannan tsari, ga repercussions na illolin da al'umma za su karɓi wannan tunani namu, kar mu haka. Amma tsoron da mai bada shawara yake, kar gobe kar a rubuta wata takarda a ce gashi nan shikenan an sallame ka daga aiki. Duniya kake gudu kada ta faɗa hannunka. Su kuma waɗannan ƙasashe da muke ikirarin wai koyi muke da su, wanda ni kuma nake shakkan ba koyi muke da su ba, a baki muke aran sunan tsari irin nasu muna cewa shine irin tsarin namu. Ai duk mukamin da kake riƙe da shi, duk inda gwamnati ta bullo da wani tsari, Trump yake yaƙi da Iran, manyan manyan hadimai, generals nawa suka bar gwamnatinsa saboda suna ganin abin da ake bai dace ba? Sun san da mukamin, suka haƙura da mukamin dan a kalli tsarin yadda yake, kada su zama abin da ake kira prisoner of their own conscience. Ga ka da ra'ayinka a zuciyarka, amma kan yadda a zarga maka linzamin da za a ja ka ba ta hanyar da kake ganin ya kamata abu ba. To amma mu ba za mu yi ba, ba don kuma ba duniya kake gudu kada su tubuce maka a hannunka. In ka ce za ka faɗi gaskiya, gobe za a yi baka. Wannan shine paranoia, babban tsoron da yake cikin zukatansu. To amma dai fatan da ake, wannan matakin da gwamnati ta ɗauka na a dakata, ana sa an dakata kenan. Sai dai duk wani abu da zai biyo baya kuma
Ba a ci gaba da tuntuɓa ai ko?
Eh, za a ci gaba da tuntuɓa.
Sai dai za a dakata ɗin a ji mai tuntuɓar, mai sakamakon tuntuɓar na masu ruwa da tsaki zai haifar, zai kawo sanadin da za a ce a zauna a status quo, misali a ce an bazancen ƙari, ko a'a sakkowa za a yi daga 50 a kai wata lamba wadda bata kai 50 ɗin ba.
To kuma mene da yanzu tunda ba da mu za a zauna ba, ɗaya na daidai za mu tsaya mu kalli yadda za a toya wainar. Na biyu kuma muna fatan an toya wadda za ta iya ciwa ce. Wannan shine kawai ce.
Talan kyauta. Mita 93.1 zangon FM, masu sauraro, bari mu ɗau fasfo ɗin mu shula uwa duniya mu ji wace wainar ake toyawa tsakanin mahukuntan gwamnatin Amurka da kuma na Iran. Cikin ƙarshen mako mun ji yadda aka yi ta musayar hare-hare tsakanin ɓangarorin biyu bayan tudun naƙi da ɓangarorin biyu suka haye na cewar babu sauran batun sulhu ma damar kowane ɓangare ba zai mutunta abin da ke kunshe cikin yarjejeniyar fahimtar juna ba. To, hare-hare da ake kaiwa, musamman wanda ita Amurka take kaiwa, ya kawo wani tunani da mutane da yawa suke yi na cewar to yanzu ko a cikin wannan yanayi da ake ciki, ita Iran ɗin take ciki na makokin shugabanta marigayi Ayatollah Ali Khamenei, ba za ta ɗan sarara ba ta ba da kama abin da ake cewa wani breathing space, wata 'yar faraga haka da za su yi makokinsu, wata sa'ida da za su yi makokinsu su kare lafiya. Bakwai guda kawai suka ce sun ɗiba.
A yana gama, an gama makokin.
An gama makokin.
Kwarai da gaske, kuma an kai final stage, matsayi na ƙarshe.
Ranar Juma'a ba?
Ranar Juma'a da aka yi wannan jana'izar wadda ta ja hankalin miliyoyin al'umma a duniya. Ba taɓa jana'izar wani mutum wanda ya ja zuƙar mutanen da shi Ayatollah Ali Khamenei ya ja, ko ta Ayatollah Khomeini a shekaran 1980 da aka yi, bata kai ta Ayatollah Ali Khamenei ba, saboda yawaita al'umma ma a duniya, tunda shi kullum population na yawan mutane ƙara ƙaruwa yake. Yawan al'umma da ake da shi a duniya a shekaru 10 baya Ya bambanta da yawan al'ummar da ake da su a shekaru 10 baya ɗin da kuma yanzu ɗin da ake ciki. To, sun dai abin da za su yi, kuma sun gamsu da irin yadda suke jana'izar shugaban addini, spiritual leader, Ayatollah Ali Khamenei. Kuma duniya da ta ji tsoron yanayin yadda za a gabatar da kila saboda barazanar tsaro, wadda kuma ma har muka tattauna akan maganar ba a ga wasu daga cikin fuskokin 'ya'yan shi Ayatollah Ali Khamenei ba, banda waɗansu da aka gani, saboda wannan wani mataki ne da ya shafi al'ummar wannan gida da kuma matakai da suka kalla ta fuskar tsaro, wadda na faɗa na ce watakila ba za ta rasa nasaba da dalilan tsaro ba, wanda daga ƙarshe waɗannan maganganun suka bayyana a manyan jaridu na duniya. To, saboda haka aka riga aka duba wannan abin da ya faru, har yanzu yana nan ya zaune a cikin zuciyar mutanen Iran gabaki ɗaya. Kuma wannan yaƙi da yadda abubuwa suka faru, kuma a daidai jajiberin lokacin da ake jana'iza ne Amerika ta yi targeting ɗin muhimman gurare da wanda take wa hari, wanda kuma a wannan lokaci da aka kai wannan harin mun kalli abin da idon basira, wanda har na faɗa a cikin wannan shiri a makon da ya gabata cewa ai yadda abu yake faruwa tsakanin Iran da Amerika, abin nan ne da ake kira sata gidan ɓarawuranci. Ba za su bari ba, kuma za su ɗauki mataki. Su ma sun ɗauki mataki, wanda ina ganin ma yanzu kamar an rufe wannan zire na Strait of Hormuz, kamar yadda na karanta a waɗansu jaridu a ƙarshen mako da ya wuce. Kuma dama idan aka dubi wannan yaƙin gabaki ɗaya, kamar yadda muka sha faɗa ko lokacin da aka sanya hannu a yarjejeniyar fahimtar juna, abin da ake kira Memorandum of Understanding, aji na faɗa na yi dismissing ɗinta cewa hoax ne, wato kawai magana ce ta ƙanzon kurege, saboda ƙunshin yarjejeniyar ba za a sami dama daga kowane ɓangare ya mutunta wannan ƙungiya a wannan kunshin yarjejeniya. Har ma na kwatanta da cewa kwatankwacin abin da ya faru ga peace deal ɗin da aka sanya hannu tsakanin Isra'ila da Palestine, America ita ce ta yi mediate, ta shiga tsakani. To amma kuma abin da zai baka mamaki, da ita ne shiga tsakanin da waɗanda aka shiga tsakanin da su, musamman Isra'ila, ta fito ta bugi ƙirji ta gaya duniya cewa ita sai abin da take ganin ya kamata ta yi, ba abin da ya zama dole a yi ba. A shi yasa har yanzu ruwa yana nan yana tafasa a ƙasa. To saboda haka aka riga aka duba shi yaƙin dama ba wai peace deal ba ne ba fa aka, ya kamata mutane su gane an yi memorandum of understanding ne, yarjejeniya ce ta fahimtar juna kan akai final stage, matakin ƙarshen matakin ɗaukar tsari, dukkan wani tsari da yarjejeniya da za ta tabbatar da cewa an daina yaƙin. Ai dama two steps ne. Kamar yadda na sha faɗa a cikin wannan shirin, na ce ba wai ana nufin wani yarjejeniya ba ce ta an ƙare yaƙin, a'a, yarjejeniya ce ta fahimtar juna. Wai shin ɓangarorin da suke yaƙi da junansu sun fahimci junansu? Daga nan sai a motsa, sai a yi gaba wajen tabbatar da final deal ɗin da za a yi ta ƙarshe na cewa a kawo ƙarshen wannan yaƙi. A shi ne abin da muka yi bayani cikakke saboda mutane su fahimta. To tun daga lokacin da aka ce an sanya hannu, a lokacin ne shakka cewa ba za a mutunta wannan yarjejeniyar ba, saboda shi yadda Trump yake, yadda Amurka take, ita lalle a ɓangarorin guda biyu sai dai ita Iran ta yadda duk tanade tanaden wannan ƙunshin yarjejeniyar fahimtar juna din, amma ita bai zama obligation daga ɓangaren ita Amurka din ta ba. Har ma Isra'ila kuma ta zo ta ƙara dagula lamari. Mahukunta da shugabanni da gwamnatin Bibi Netanyahu din da sauransu da makarban gwamnatin sa suka fito suke gaya wa duniya cewa su wannan MOU ɗin ba su san da ita ba, ba su yadda da ita ba, ba za su yi aiki da ita. Ai tun daga lokacin da san an samu matsala, kashi ya riga ya game. To saboda haka idan aka riga aka duba, yaƙi ne wanda yake ya zo akan wani ƙadami tsakanin mai ƙarfi da wanda ake ganin bai kai ƙarfin mai ƙarfin nan ba. Duba yadda a duniya kowa yake gani kafin a fara yaƙin nan, da an je an ce za a gwabza tsakanin Iran da Amerika, waɗanda suka riga suka firgita da wannan tunani suke ganin cewa a'a, kamar wani takahe za a yi wa Iran lokaci ɗaya a murkushe ta. Sai da aka gwabza aka gani aka gana shi shayi ruwa ne. Kuma duk wata tabarmar kunya da ake naɗe ta, Amerika ta naɗe ta. Babu yadda za a ce ƙasar da ake ganin ta cewa ta fi kowace ƙasa ƙarfin makamai da ƙarfin soja da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, ta kuma yi karan batta da ƙasar da ake gani ta fito daga kunshin ƙasashen da ake kira developing countries, wadda Iran tana ciki. Wani Allah ni ban sani ba ko America da intelligence orgs ɗin su irin su Mossad na Isra'ila da irin su CIA sun yi underestimating, sun ci alwashin ƙarfin Iran. Aka wayi gari suka fito da barazanar magana amfani da wasu manyan jirage, bunker buster fighter jets ne, wadda irin makamai ne wanda aka yi amfani da shi domin a gabayan Iran. Har yanzu ita Iran ɗin abin ya ki kawo ƙarshe, a gabayan nata ya yi wahala. To sai aka wayi gari America da ta faɗa cikin kogin kunya, Trump ɗin yake ganin cewa A yanzu da kansa officially a harshe irin na hukuma na fada mulkinsa a ce an janye daga wannan yaƙin, Amerika ta maimaita Vietnam a karo na biyu kenan. Kai, har ma ya fi scenario din ma ya fi abin kunya da Amerika ta kwashe kashinta a hannu irin na Vietnam, saboda yaƙin da ta yi da Vietnam yaƙi ne da aka yi by proxy, yaƙi ne wanda aka yi da Rasha a ƙarƙashin ƙasa, yaƙi ne wanda ita Vietnam ta riƙa samun covert support, goyon baya a ƙarƙashin ƙasa, kuma har aka samu ma cikakkun bayanai da suka tabbatar da dakarun wasu daga ciki a Vietnam ɗin wanda suka yaƙi da Amurka dakarun Rasha ne a wannan lokaci. Nan ma suka kwashi kashin sa a hannu. Ga wannan kuma an waye gari Iran babu wata hujja a fili wadda za a ce ga wasu ƙasa da wata ƙasa da dakarun ƙasa da suka shigo musu cikin yaƙin suke taya su yaƙin kai tsaye da Amerika da Isra'ila suke, da kuma ƙasashe 'yan baranda na yankin Gulf guda bakwai, wanda kuma nan su da waɗannan nan a yi musu, wanda kuma har abin ya kai lokacin da aka ɗauka yau kwana nawa ma da fara wannan yaƙin? February 28 ne, ya kai kwana 100 da nawa kenan, wajen wata 4 ne ko biyar.
Wata 4 kenan.
Kuma kullum idan aka tafi, Amerika da kanta, Trump ya fito yake cewa asarar da suke ta wuce tunanin ɗan adam. Dai rana ta duniya ta Allah idan ta fito kafin ta faɗi, Amerika za ta yi amfani da sophisticated weapons, waɗannan makamai na zamani, amma kuma tana ƙirga asararta da kukan asarar fiye da nasarar da take gani da kuma murnar yin nasara. Kuɗaɗe ne waɗanda aka riga aka kashe su, shi kansa ya ba da statistical data na yawan kuɗaɗen da aka kashe. Yanzu kimanin in ki ɗauka ma wata 4 ne, wata 3 kwana 120, ga kwana 130, kwana 150 ma misali. In wata 4 ɗin ne ma DJ, a ce kullum ana kashe dala na guga dala biliyan 1. Kin ga ashe kenan an yi asarar dala na guga dala biliyan 150. Sannan kuma Amerika babban abin da yake sha mata kai da tunani da damuwa, makamanta na ƙure a daka fa take amfani da shi akan Iran. Akwai makaman ƙure a daka ma, in banda da nuclear weapon da shine ƙarshen makamin ƙure a daka, amma duk wani makami da yake bin shi a baya suna cuciya da irin wannan makaman, amma an kasa ganin bayan Iran. Sannan kuma ita Iran din makaman da take amfani da su ba su kai sophistication na irin, wato kusan a zamanancen ba su kai ƙarfin irin wanda ita Amerika take amfani da su ba. Amma kuma sakamakon da ita Iran take samu, Trump ya taba cewa ya sha mafarkin ga missile ɗin Iran na yana yawo a kansu. Wannan makamin mai linzami, makamin da kuma 'yan matan da ba su yi auren fari ba irin su suke kera wannan makaman. Sannan kuma
Amma makan ji kusan Trump yana kumfar bakin cewar su ne suke riƙe da akalar mashigar Hormuz, yadda suka dama haka duniya za ta sha, ba wani zancen a ce an baiwa Iran ita za ta ci gaba da sarrafa. Shin abin da Trump yake faɗa haka duniya za kamata ta karɓa?
Babban abin da ya sa yau America ta yi losing din influence ɗinta, ta rasa tasirinta a diplomasiya, saboda tsabar ƙarya da propaganda ya sa duk abin da Trump yake faɗa ba wanda yake yarda da shi. Lokacin da aka yi yaƙin kwana 12 a shekara ta 2025, kai ba Trump ɗin nan ba ne ya fito duniya ya nuna cewa duk wani makami da Iran ta mallaka na sinadarin kera makaman kare dangi an waye gari babu shi, sun yi destroy ne completely? Ba su suka faɗi wannan ba? Da aka dawo wannan yaƙin da aka faro February 28 ɗin nan, 28 ga watan Fabrairu zuwa yanzu, ba shi ba ne ya ƙunshi yarjejeniyar fahimtar junan yake cewa in dai Iran tana so ta dinga ta samu ta kuɓuta daga hararen Amurka, sai ta lalata waɗannan sinadaran haɗa makamin ƙare dangin da yake jibge a ƙarƙashin ƙasa da ba wanda ya san inda ta ɓoye? To wanda yake faɗar wannan magana shine zaka yi da maganar sa in ya fito a kodin shi, wanda shi ma abu ne yake faɗa wanda yake contradicting ɗin kanshi.
Bari mu je mu karɓi sako sai mu dawo.
The nation's most brilliant young mind gear up for the National Secondary School Debate Tournament. It's the season finale of the I Beg to Differ Secondary Schools Debate Tournament Season 9. 10th of August at 3 p.m., Lagos, Abuja, and Port Harcourt will come alive. Champions from Abuja, Port Harcourt, and Lagos will go shoulder to shoulder for the crown of the Champion of Champions. 16 secondary schools, 3 daily debates, 4 weeks of intense matchups. Who will be the champion of champions of the I Beg to Differ Season 9? The final lap of the journey begins August 10 at 3 p.m. For sponsorship inquiries, email info@nigeriainfo.fm or ibegtodiffer@nigeriainfo.fm. I Beg to Differ, the Tournament of Champions.
So debaters, the floor is now yours.
Musa, Musa, kwanan kake wankewa tun safe? Mutane suna waje suna son siyan abinci? Menene haka?
Yi haƙuri Hajiya, mai ne a kwanukan mai wahala fita. Kuma Hajiya, laifin sabulun da aka siyo ranar nan ne.
Maman Lamin, na ce ki rinka amfani da sabulun wanke-wanke na ruwa, wato Ana dishwashing liquid. Sabulun wanke-wanke ne mafi kyau wanda zai fitar miki da maiƙo nan take. Za ki iya amfani da shi wajen wanke bayan tukunya, sannan komai zai wanku ba tare da ɓata lokaci ba. Ana dishwashing liquid ba shi da tsada. Karɓi wannan ki gwada.
Ah, Hajiya, wannan yana aiki yadda ya kamata. Kalli yadda maikon ya fara fita ba tare da ɓata lokaci ba.
No struggle, no stress.
Tuma da masu sauraro, barkamu da dawowa baba.
Ko mun ci lokaci?
Saboda Nakani na lokaci, eh, mun ci lokaci, dole za mu haɗa.
So a ɗaure.
Sai mu ɗaure.
To in kika duba za ki ga abin da muke faɗa a duk wannan yaƙin da ake magana. Kalma ta ƙarshe a ƙarƙarewar ɗauraya da muke magana. Duk abin da Amerika za ta yi akan Iran, ina so duniya ta sani Iran ba za ta ba da kai bori hau ba. Babu wani tsoro da zai canja tunaninsu ko ya saukar da su akan aƙidar da suka ɗora, sai dai in babu da yansu a duniya. Ba wannan tsoron, ba wannan firgicin, ba wannan tunanin, babu wannan mafarkin. Duk abin da za a kai a kai ya kawo sai Iran ta gaban Donald Trump, saboda mai wa'adi ne akan mulki. Idan tenure ɗinsa ta kare shi kenan. Ba san jam'iyyar da za ta gaji wannan jam'iyyar tasa ba. Kai ba ma za a kai ga dulan har sai tenure ɗin Trump ta kare ba, sannan a yi tunanin kawo ƙarshen wani. Dai abin da na yi imani, asarar ba za ta ɗore ba, ba za su ci gaba da ɗorewa akan asarar da za su yi. Duk yadda za a yi, duk dambarwar da za a yi, duk cikumar da za a yi, duk ruwan ranar da za a kai, to ƙarshe dai sai an waye gari an ga abin da zai bada mamaki a duniya. Amma Iran ba za ta bada kai boriya ba, shine ƙarshen magana.
To a gurguje, 02064460955 za mu karɓi saƙonni da ba za su fice biyu zuwa uku ba, sai mu yi sallama mu hantami shirin. Akwai sarkin yaƙin Kwankwasiya Karaye a dandalinmu na Facebook yake cewa wai nan gaba idan Isra'ila ta samu ƙarfin iko sosai, ba za ta iya juya wa Amurka baya ba, ko idan aka samu canjin gwamnati a Amerika, ita kuma ta juya wa Isra'ila baya, ji Muhammad Tukur Sa'id Karai.
A Tukur sai kara, abin da ya kamata ka gane, auren zoben Isra'ila da Amerika babu wata gwamnati da za ta zo ta canja shi, saboda waliyan da suka ɗaura auren har yanzu tunanin irin nasu ne, aƙida irin tasu ce, hangen irin nasu ne. Ko magana wai Isra'ila ta juya Amurka baya, ko wannan abin da ake gani yana faruwa, wanda Amerika ana ganin in ta zo da wani tsari Isra'ila na yi masu kafar angulu, mutane su gane makirci ne, bakin su da Yahudi ne, babu abin da yake ransa in banda yaudara ta zalunci da ƙarya. To ina zaka kai waɗannan abu?
To, bari mu je daga masu kiran waya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To, ina yi wa Baba barka da aiki.
Barka da.
Kai tsaye kuna magana da Murtala Janar daga nan kasuwar Tare. To, tambaya ta gaba Baba game da tsokacin da ya akan harkar ilimi da kuma ƙarin kuɗin da aka yi na kwana hanya talaka ya kamata ya bi domin ya ga waɗannan masu mulki su yi ƙoƙari su gyara ilimin 'ya'yan talakawa. Da fatan Baba ba zai koma gida lafiya.
Me yake cewa daga ƙarshe? Don kin san mun samu distortion na sanda yake magana.
Shi kiran kamar kiran da ya yi masu mahukunta su gyara ilimi don amfanin talakan Najeriya, kamar kiraye.
Ya to mu ma mun shiga jirgin naka na bandwagon din masu kira irin naka. Na gode.
To madalla masu sauraro, nan za mu yi sallama. Akwai Hajiya Halimu Maitama da kuma Bangon Sharaɗa suna aiko da saƙon.
Su ma sun aiko da saƙon su.
Muna tare da su kuma suna tare da mu kuma mu ne musu fatan alkhairi.
Na ga saƙon Bashir mai sunana mai kujeran ƙarfi yana bibiyan mu a koda yaushe. Na ga saƙon Alhaji Jamilu da ke kan titin Hospital Road da mutanenmu da ke wannan kan titi na kusa da Office Red Cross. Muna godiya ƙwarai da gaske. Sai an ji mu gobe. Zan karkare da saƙon Jamila da Amarya Amina yan kaba da wannan nake cewa bi salam. Allah ya samu gobe lafiya.
To Allahumma amin. Masu sauraro, ba nan za mu yi sallama da ku sai idan Allah ya kai mu gobe a cikin.